Turƙashi, an yi ƙarar fitattun mawaƙan Arewa hip hop. Fitattun mawaƙan sun haɗa da irin su Mr. 442 da Safara'u da Ado Gwanja da wasu daga cikin 'yan TikTok wanda ba a kira sunansu ba a kotun shari'ar Musulunci. Ba tare da ɓata lokaci ba, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin jin cikakken shirin. Amma kafin mu shiga, muna roƙo idan kai sabo ne a wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne YouTube za su ringa sanar da ku dukkan sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. 'Yan uwa, barka da wannan lokaci, sannan ku da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyon. An yi ƙarar mawaƙan gambaran Arewa irin su Mr. 442, Safara'u, Ado Gwanja da wasu daga cikin 'yan TikTok wanda ba a kira sunansu ba a kotun shari'ar Musulunci. Bayan shigar da ƙara kotun, alƙali ya rubuta wasiƙa inda ya umarci rundunar 'yan sandan jihar Kano domin ta yi bincike kan koken da aka shigar game da mawaƙa da jaruman. Wasiƙar da kotun ta rubuta wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya nuna lauyoyi guda tara ne suka shigar da ƙorafi don zargin ɓata tarbiyyar al'umma. Duk da cewa ba a samu kwafin takardar ƙarar da aka shigar ba, majiya mai ƙarfi da ke da masaniya a kan labarin sun bayyana wa manema labarai cewa waƙoƙin na da alaƙa da bidiyoyin TikTok wanda ka iya lalata tarbiyyar al'umma. Mun gode da kasancewa da kuka yi da mu a cikin wannan bidiyon. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku sahihan labarai masu matuƙar ƙayatarwa da nishaɗantarwa. Sannan muna ƙara roƙo wanda bai mana subscribe ba ya daure danna mana alamar subscribe, ya danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne YouTube za su ringa sanar da ku dukkan sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai da sosai, muna ganin irin comment ɗin da kuke mana. Sannan muna roƙo duk bidiyon da muka ku ringa danna mana like. Mun gode sosai da sosai.